Ranar 15 ga watan Janairu 1935, ɓarawo ya saci akuya a wani ƙauye wai shi Gidan Maza a ƙasar Ringim. Ya yanka, ya ɗauki sashi guda, ya bar guda. Gari ya waye, mutanen ƙauyen duka suka tafi gonakinsu aikin gyaɗa. Aka bar yara ƙanana da tsofaffi irin waɗanda ake shanyawa a hantsi. Yo, yara da ganin rabin akuya ai sai suka fara tsalle. Kafin a ce meye wannan sun samo wuta za su bayan gari a yi dina. Saboda shegen ɗoki da kuma kafirin kwaɗayi irin na 'yan ƙauye, sai yaron da wuta ke hannunsa ya ware baki, miyau na zuba, yana kallon nama. Bai kula ba, ashe ɗan garwashi ya faɗa cikin wata danga. Yara suka wuce, nan da nan sai wuta ta ruru kamar aikin Iblis. Sai shashin gari ya kama da wuta, da tsofaffi na shimfiɗe a hantsi. Duk sai suka ji kamar wani sabon ƙarfi aka ƙara musu. Duka fa suka yunƙura suka rintuma da gudu. Daga nan fa mutane suka ɓarko daga gonaki suna ta sheƙa ihu, suka samu suka kashe ta. Aka tarar ta ci gida 54, dammai kuwa kusan 1,020, amma ba wanda ya ƙone.